Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون. Lokacin da aka ce kazzabat qaumu nuhin lil mursalin in qalu akhuhum Nuhun la tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wa ma as'alukum alayhi min ajr in ajri illa ala rabbil alamin fattaqullaha wa ati'un. Wato yadda aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari cewa ba kai kadai ne annabin da mutanen sa suke ƙaryata shi ba, ai Annabi Nuhu mutanensa sun ƙaryata shi, kazzabat qaumu nuhin al-mursalin. Daga baya kuma ce kazzabat adun al-mursalin, sannan ce kazzabat samudun al-mursalin, kazzaba ashabul aikatal mursalin. To ba kai kadai aka ƙaryata ba, kamar yadda muka karanta maka Fir'auna da mutanen sun ƙaryata Annabi Musa da Haruna, Annabi Ibrahim Namrud da mutanen sun ƙaryata shi. To haka Annabi Nuhu ma mutanensa sun ƙaryata shi. Ya gaya musu Allah ne ya aiko shi, amintacce ne, manzo ne amintacce daga Allah, su ji tsoron Allah, su karɓi aikansa, su bauta wa Allah, su saurari maganarsa, abin da ya faɗa musu duka su yi da'a su yadda. Kalu sai suka ce a anuminu laka wattaba'aka larzalun, a sannu, wato mu ɗin nan mu ne za mu bi ka bayan mutanen da suke al'arzaluna kaskastattun mutane su ne farkon waɗanda suka bi ka.
قال وما علمي بما كانوا يعملون.
Mai shiga musulunci kusa. Qala ma ilmi bima kanu ya'malun. A mace ce to ta tsaya nan inda take. Za ki shiga musulunci? Ki ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ashhadu anna Isa mace ce to ta tsaya nan inda take. Za ki shiga musulunci?
قال وما علمي بما كانوا يعملون.
Mai shiga musulunci kusa. Da Allah ya aiko shi kamun ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kin tabbata abin da kika faɗa? Kin yarda da abin da kika faɗa? To alhamdulillah, ki ce alhamdulillah kin zama musulma daga yau. Alhamdulillah. To abin da zai biyo baya, zaki wanka, a koya miki sallah, akwai sallah biyar kullum, azhar da asar, magriba, isha, duk yan uwan musulmi za su koya miki yadda zaki riƙa yi. Kuma daga yanzu ba za ki sha ruwa ba sai rana ta faɗi. In dare ya sai ki niyan za mu karasa wannan azumi tare da ke. Kuma idan wani jini da ke zuwa wa mata kowane wata, yawanci jinin haila, in ya zo sai a daina sallah, a daina azumi, a daina kwana da miji, sai lokacin da jinin ya ɗauke sai a sake wanka irin ne wanda za ki yin nan, ki koma ki kama azumi. In cikin azumi ne ki ga azumi ki rama, amma sallah ba a ramawa. Kuma Allah ba ki dukiya ki fidda zakka, Allah ba ki dama ki je haji.
Muna miki murna. Me ya sunanki na da?
Mata.
Mata. Wani suna kike sha'awa na musulmi yanzu? Khadija. Sannu Khadija, muna miki murna Khadija. Duk abin da ya zama dole akan musulmi daga yau ya zama dole akan ki. Duk abin da bai da kyau wajen musulmi, kamar cin naman alade, kamar shan giya, duka ba za ki yi ba daga yau. Gobe sai ki tambayi masaukin mu ki je a baki atamfa ki ƙara zannuwan ki ko? Muna miki murna. Qalu wa nu'minu laka wattaba'aka al-arzalun. Qala ma ilmi bima kanu ya'malun. Suka ce, a ma yi imani da kai mu bi ka tare da waɗannan kaskastantun mutane da masaƙa ne da masassaka da masu sana'a irin ta kaskasci, mu jefa kanmu cikin su mu bi ka. Dama girman kai shine babban abin da yake wahal da ‘yan adam, wanda shine ya kafirtar da Iblis. Astakbarta am kunta min kafirin. Shi Iblis ma girman kai yayi yana Adam, saboda haka ne jawo masa faɗa tsakaninsa da Allah. Kawai sun yi girman kai, sun ce su rena wanda suka bi Annabi Nuhu, shi yasa ba za su bi Annabi Nuhu ba, don su manya ne, ba za su bi Annabi Nuhu su haɗa kai da waɗannan kaskastattun mutane ba a ganin su. Haka ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, mutanen da suka bi shi, manyan gari suna ce da ya kori waɗannan masu warin dauɗan nan, masu zama wajen masu warin dauɗan nan, da sun shigo cikin sahabbansa. Haka abin yake tun da har yanzu ma. Qalu wa inna katu aka zalum. Qala ma ilmi ma kanu ya'malun. Yace ni ban san abin da suke aikatawa ba. In mutum ya zo wuri na zai musulunta, ba zan tambaye shi me sana'anka ba, kai masassaki ne ko majemi ne ko masaki ne, ba na tambayarsa, ba ruwana. Ni da iyaka in laƙana wa mutane musulunci, iyakan aiki na kenan, in ji Annabi Nuhu.
إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون.
In hisabuhum illa ala rabbi law tash'urun. Wato hisabin aikin su da mai kyau da mummuna duka baya kaina. Allah shine mai musu hisabi in suna, domin shi bawan Allah da ya ji an ce wannan mutum kaskantacce ne, to abin da zai fara kama zuciyarsa, shi mutumin nan mai sabon Allah ne. Ba za zai mai da kan hankalin cewa a masassaki ne, masaki ne, majemi ne, makeri ne, shi yasa aka rena shi zan kaskantacce. A ko da sabon Allah suke yi, ai ba ni ne zan musu hisabi, Allah ne zai musu, balle sana'o'insu. Dama malamai suna cewa arba'atun muhlikatun lil abdi, ana wa nahnu wa abi wa jaddi. Abubuwa guda huɗu suna halakar da ɗan adam, ya buga ƙirji ce ni, ni ɗin nan, to shikenan an gama da shi. Kai waye? Kwanan ba kai ruwan maniyi ne, yanzu kuma kashi ne a cikin ka da fitsari, in an jima kaɗan za ka zama mushe kana wari in babun ne ba. Waye kai? Ka ji tsoron Allah, ka zama babban mutum wajen Allah, ba buga ƙirji yanzu ni kai waye kai? Ana kenan. Wa nahnu, mu, waye bai san ba nan ƙasar? Waye bai san mu? Ku waye? Ana wa nahnu wa abi. Kai dan waye kai? Dan waye kai a ƙasar nan? Ni kun da bai sani ba ya san waye ne ubana. To an ji ubanka wane, sai me? Ni ubana Annabi Nuhu ne. Duk wanda ya gani a bayan duniya fa Annabi Nuhu ne ubansa. Duk wanda ya gani a bayan duniya na Annabi Adam ne ubansa, wanda Allah ya sa mala'iku suka masa sujjada nan shine uban kowane mutum. To in kai ubanka wane, to ni Annabi Nuhu ne ubana, Annabi Adam ne ubana. Sai me? Ana wa nahnu wa abi wa jaddi. Kai jika waye, waye uban ubanka? Ni jikan wane ne. To wannan abubuwa guda huɗu suna halakar da dan adam, su cusa masa girman kai da rena mutane. Ana wa nahnu wa abi wa jaddi, ni, mu, ubana, kakana, waye kai? Saboda haka mutane su riƙa lura, su riƙa zamowa, su ga mai da hankali, su kaskasta da kansu a gaban Allah, kada su rena halittan Allah. Kowa ka gani halittan Allah ne, kuma kowa ka gani ayar Allah ne. In Allah ya sa masa talauci, Allah nan mai arziki wanda ya maka arziki shi yayi wannan kuma ya masa talaucin. In kana rena shi saboda muninsa, Allah da yayi ka yake kyakkyawa shi yayi wannan mutum ya masa muni. In kana ganin sa a rene saboda ba shi da sarauta, to Allah da yayi ka maka sarauta shi ne yayi shi haka ɗin nan. Komai ka gani ayoyin Allah ne. In ka ga mutum wanda ka fi shi, ka gode wa Allah.
Inda Allah ya ga dama da kai ne zai zaka zama kaskastacce din, shi ya zama mai girman da kake tinkaho da shi, in ilimi ne, in sarauta ne, in karatu ne, in kyau ne, in ƙarfin dangi ne, duk wanda ka gani ba haka yake ba. Ka gode wa Allah, Allah ne ya baka wannan abubuwan da kake tinkaho da su, ba kai ka ba kanka ba.
وما أنا بطارد المؤمنين إن أنا إلا نذير مبين.
Wa ma ana bi taridil mu'minin in ana illa nadhirun mubin. Kuna so in kore su ne don ku shigo ga wurina, to ni dai ba zan kori mu'minai ba. Wa ma ana bi taridil mu'minin, ba na koran mu'minai. Duk wanda ya musulunta a wurina, to ni ba zan kore shi don kaskastinsa, don wani mai girma ya samu wurin shiga ba. Ina na illa nadhirun mubin, iyakan aiki na in yi gargaɗi, in yi bayani, wanda Allah ya ganar da shi ya zama musulmi, ko basarake ne, ko mai kuɗi ne, ko mai dangi ne, ko mai dukiya ne, ko wani iri ne dai, ni ne iyakan nawa in yi gargaɗi wa bayin Allah, a ji gargaɗi na abini abi abin da nake ba da umarni daga Allah nawa kenan, in ji Annabi Nuhu.
قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين.
Qalu la in lam tantahi ya Nuhu latakunanna min almarjumin. Sai suka ce ya Nuhu qad jadaltana fa aksarta jidalana fatina bima ta'ina in kunta min as-sadiqin. Ya muna magana kana magana kana jayayya da mu, ka tayin jayayya da mu, to idan baka bar wannan magana ba, mun ce ka kori waɗannan mutane saboda mu samu damar mu saurare ka, kaki, to kana jayayya da mu, to idan baka bari wannan jayayya da mu ba, to za mu jejjefe ka a garin nan. Ba abin da ko ba su yi masa ba, da jifan da dukan duk ba abin da ba su yi masa ba a cikin shekara 1050.
قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين.
Qala rabbi, Annabi Nuhu sai ya gaya wa Allah, ya ce ya Allah Ubangiji na, kai ka aike ni wurin waɗannan mutane, inna qaumi kazzabuni, mutanen nan nawa sun ƙaryata ni, lailan wa naharan falam yazidhum du'a illa firaran wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhani wastaghshaw thiyaban wa asarru wastakbaru istikbaran thumma inni da'awtuhum jiharan thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israran fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran. Ba yadda ban yi da su ba, na kira su da ɗai ɗaya ne musu wa'azi, na kira su a cikin jama'a na yi musu wa'azi, na kira su a bayyane na musu wa'azi, na kira su a ɓoye na musu wa'azi, na kira su da daddare da rana na musu wa'azi, amma duk gaba kira sai su yi wa junan su wa'azi, sai su ce la tazarunna alihatakum wa la tazarunna wuddan wala suwa'an wala yaghusa wa yuqa nasran wa qad adallu kaseeran. Sai su ce kar ku yadda, kar ku yadda, kar ku yadda, kar ku rabu da dodanninku. Abinda suke yi kenan ya Allah Ubangiji na, inna qawmi kazzabuni fafta baini wa bainahum fathan. Allah ina roƙonka kai shari'a, kai hukunci tsakanina da waɗannan kafir. Yau shekara 1000 kenan ba 50 ina fama da su, yanzu kan sai Allah kai hukunci tsakanina ni da su. Fafta baini wa bainahum fathan wa najjini wa man minal mu'minina. In ka zo yin hukuncin kada mu samu wata fitnatan la tusibanna allazina minkum khassatan, wato nawa mutane dai wanda suka yi imani a tseratar da su, halakan ta samu kafirai banda muminai wanda suka yi imani tare da ni.
فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون.
Fa anjaynahu wa man ma'ahu fil fulkil mashhun. Da yayi wannan yayi addu'a, rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyaran innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffaran. Allah zukam ka riga ka ce la yu'minu min qawmika illa man qad aman. Allah ce shikenan na riga ma na rufe, ba sauran wanda zai musulunta, na rufe. Sai annabi na ce to Allah tunda ka riga ka rufe ka halakar da su, me amfanin su? Kar ka rage ko mai gida ɗaya, ka halakar da su duk gaba ɗaya, tunda ka ce ka rufe ba sauran wanda zai imani nan gaba. To shikenan sai aka umurce shi cewa anisna il fulka bi ayina wa hayna wa la tukhadibni fil ladina zalamu innahum mughraqun wa yasna'u al fulk wa kullama marra alayhim mar'un min qawmi sakhiru min qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. To shikenan sai aka ce to shikenan za mu kawo ruwa zai cinye duniya, Amma ka je ka sassaka jirgi inda za ka ɗauki mutanenka wanda suka yi imani, jirgin ka ya zama shine wurin tsira na mutanen da suka yi imani da kai. Ruwa zai zo ya halakar da duniya gaba ɗaya na kafiran tun da ka halakar da su gaba ɗaya. To shikenan, aka da yayi jirgin ya gama, sai kafirai suna zuwa suna ce, a'a, mai wa'azi annabin Allah, yanzu ko an koma kafinta ne, an bar maganan wa'azin ne an koma aikin sassaka, an koma kafinta, ana yi masa dariya. Yace, aha, dariya kuke mana, wata ran za mu yi muku dariya mu ma. In dai dariya kuke mana mu saboda mun zama kafinta, to wata ran za kuma za mu yi muku dariya, da sannu za ku samu abin da za ku gamu da abin da zai same ku. To shikenan, fa fatana abwaaba as-samaa'i bima'in munhamir wa fajjarna al-ardha uyunan faltaqama ala amrin qad qudir wa hamalna wala zata alwahin wa dusur tajri bi ayuna jaza'an liman kana kufir. To daga nan sai Ubangiji ya saukar da ruwa, ruwa ta sama, ruwa ta ƙasa, gaba ɗaya duniya ta kaure da ruwa, sai jirgin Annabi Nuhu ne kaɗai wanda Allah ya umurce shi ya shigar da muminai da sauran dabbobi wanda Allah ya umurta za su rayu su zama iri a nan gaba, kamar yadda muke karantawa kullum. Ubangiji ya ce fa anjayna wa ma'ahu ajma'in, sai muka tsayar da Annabi Nuhu da dukkan mutanen da suka yi imani tare da su da shi gaba ɗaya, da dabbobin da ya ɗauko, kamar yadda muka karanto a surorin da suka wuce.
ثم أغرقنا بعد الباقين.
Summa aghraqna al-baqina ba'du. Bayan nan, bayan mun tsayar da waɗannan, sai muka halakar da waɗannan sauran kafiran bayan mun tsayar da waɗannan.
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Inna fi zalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin. Ai dama muna gaya maka ya Rasul, am tahsibu anna aktharahum yasma'una aw yaqilun in hum illa kalan'am bal hum adallu sabila. Kaji irin waɗannan abubuwa duka da na amma maka abubuwan mamaki, amma duk da haka hakika wannan abu ya isa abun mamaki a wurin mutum wanda yake mai lura, mai izina, mai hankali. Amma duk da haka yawancin mutanen ai ba su yi imani ba. Shekara 50,000, amma 'yan mutanen da ya samu trip ɗaya ne kawai na jirgi ɗaya.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Wa inna rabbaka, sani Allah Ubangijinka, lahuwa wallahi shine al-azizu, mabuwayi, mai iko, mai ƙarfi, mai halakar da kafirai, ar-rahimu, mai jin tausayin bayinsa muminai.
كذبت عاد المرسلين إذ قال له أخوهم هود ألا تتقون.
Kazzabat adun al-mursalin iz qala lahum akhuhum hudun la tattaqun. Kamar yadda muka gaya maka dai, annabawa an ƙaryata su, ba kai kaɗai ne wanda aka ƙaryata ba ya Rasulullahi. Adun, adawa, adan al'ula, adawan farko, bayan an halakar da mutanen Annabi Nuhu, duniya ta zama sabuwa fil, to sai aka yi wasu jama'a suka fito bayan taki, duniya ta sha ruwa ta yi taki, suka zama kattin mutane, ga girma, ga tsawo, ga faɗi, ga ƙarfi, har ma in Annabi Hudu ya yi musu wa'azi sai su ce, man ashaddu minna quwwatan, kake ba mu tsoro da wani abu, shi mala'ika, akwai abin da ya fi mu ƙarfi. A wani irin wannan Allah zai khalaqakum ashaddu min quwwatan, komi ƙarfin ku, ai Allah ne ya yi ku, Allah ya fi ku ƙarfi. To da suka zo sai suka cika wuri, sai Allah ya aiko Annabi Hudu, shi ma sai suka ƙaryata shi. Saboda haka ake ba annabi labari, ana ba mu labari, aka ce kazzabat adun almursalina, adawa sun ƙaryatar da manzanni. Tunda sun ƙaryata Annabi Hudu, duk wanda ya ƙaryata annabi ɗaya ya ƙaryata dukkan annabawa. Innal ladina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila ulaika humul kafirun haqqan. In ka ware annabi ɗaya wanda aka ittifaqin annabi ne, ba irin wanda ake tilafa su Zulkarnaini, su Khadiru, su Luqmana ba, wanda an rinja da cewa su ba annabawa ba ne, amma annabi muttafaqun ala nubuwwatihi wa risalatihi. To duk wanda ya karyata shi ya karyata dukkan annabawa gaba ɗaya.
Kazzabat adul mursalin iz qalu akhuhum hudun ala tattaqun. Lokacin da annabi Hudu dan uwansu ya ce musu ala tattaqun, wato wannan kalma ta taqwa, lokacin da aka koro mu daga sama muna kuka, wato annabi Adam babanmu da uwarmu Hawwa aka koro mu muka fito aljanna, za a kawo mu gidan wahala duniya, muna kuka, muna cikin su muna kuka, su ma suna kuka iyayen namu. Sai aka ce a'a, kar ku yi kuka, ya bani adama imma yati annakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati faman ittaqi wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ku je duniya, zan aiko manzanni da littattafai masu nuna hanya. Duk mutumin da ya ji tsoron Allah, yayi abin da Allah ya ce a yi, ya bar abin da Allah ya ce a bari, babu tsoro ba bakin ciki, zai dawo nan gidan. Me za a yi da shi? Dama an yi muku, an yi domin ku ne ai ku yan adam. Tilka jannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiyan. Ku za ku dawo nan, duk wanda ji tsoron Allah zai dawo wannan gidan, amma duk wanda ya bi shedan to shi kenan ya fita kenan, ba zai ƙara dawowa nan ba. Saboda haka kowane annabi yakan ce ala tattaquna Allah, ba ku ji tsoron Allah da ya aiko ni ba.
إني لكم رسول أمين.
Ni ɗin nan rasulun aminun, inni lakum rasulun aminun, ni ɗin nan manzo ne daga Allah zuwa gare ku, aminun amintacce, wanda ba zai canja aika ba, ba zai rage ba, ba zai ƙara ba.
فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Fattaqullaha wa ati'uni, ku ji tsoron Allah, ku bi umarnin Allah, wa ati'uni, wato ku ji abin da zan faɗa muku, don duk abin da Allah ya ce ku yi din a bakina za ku ji, duk abin da Allah ya ce ku bari din a bakina za ku bari. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku ji abin da zan faɗa muku ku bi. Fattaqullaha wa ati'uni wa ma as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil alamin. Wato ba zan roƙe ku lada akan wannan abu ba, isar da aika, domin isar da aika din kowane annabi zai zai da mutane san ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Wato kowane annabi zai tadda mutane sun iso bakin jahannama kenan za su fada, kazam sai Allah ya kawo annabi sai ya jawo su daga jahannama sai ya kai su aljanna. Ai raba mutane da azaban jahannama kurun ya isa ka baiwa mutumin da wannan ya maka wannan hanya ka bashi lada, ko ba shi zai kai ka aljanna ba. Kai ka aljanna ko da ba shi ne ya fito da kai daga ƙofar wuta ba, ya isa ka bashi lada. To annaba su suke wannan duk guda biyu, su ɗauko mu daga bakin wuta mun kusan faɗawa, su kai mu har cikin aljanna in mun ji tsoron Allah mun bi umurninsu. Saboda haka yanzu in wani abu ya damu wani mutum, zaka ji ya ce in wani abu ne na damuwa, ce wallahi ni in an ce in ba da abu kaza zan tsira daga wannan abu, wallahi zan bayar. In kuma ina neman wani abu, wannan abun da nake neman nan, wallahi in an ce sai na ba da abu kaza in samu abu, ko ya fi kaza zan bayar. To ba balle wata buƙata ce tafi zaka fada a wuta, wani ya zo ya jawo ka, sannan bai jefar da kai a daji ba sai da ya kai ka cikin aljanna. Ai wannan ya yi maka aiki, ya cancanci ka bashi lada da yana neman lada. Sai ce to ni ba na neman lada a wurinku, ina jiriya lada na bai tabbata akan kowa ba akan ku, illa ala rabbil alamina, sai a wajen Ubangiji na wanda ya aiko ni.
أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون.
Atabnuna bi kulli ri'in ayatan tabathun wa tattakhizuna masani'a la'allakum takhludun. To ko waɗanne kafirai akwai abin da suka yi ba da ƙarfi a cikin kafircinsu. Kun ji dai kafircin da Annabi Musa ya tara wajen Fir'auna shine da'awar shine Allah ubangijin mutane. Sannan Annabi Ibrahim shi ma ya tadda irin wannan wajen Namruzu, ya ce in kai Allah ne ka fito da rana ta yamma ta fada a gabar, Allah Ubangiji na yuhiyo mit, yana kashewa yana rayawa. Sannan aka zo wajen shi annabi Nuhu, Ga yadda nasa mutane rena mutane shine aikin su, rena Annabi Nuhun, su rena mutanen da suke bin sa. Abin da suka ba da himma akai kenan, kafircin su. To yanzu Adawa su kuma fa, su manya-manyan gine-gine da yin wasanni da manya-manyan fektorori, wato kamfanoni kenan, wato masaniya ɗin nan, manya-manyan gine-gine kenan, ko da ana factory a zamanin su, wato su kuma shi dai masna shine factory, wurin yin abun nan, wato manya-manyan gine-gine irin abin da yake faruwa wannan zamani yanzu, manya-manyan gine. Atabnuna, kwa riƙa gine-gine, bi kulli ri'in, akan kowane tudu, akan kowace babbar hanya, mutum ya babban gida, katon gida, katon kyaure, kamar yadda yake faruwa a zamani yanzu. Ana gasar yin manya-manyan gidaje a bakin babbar hanya, yadda Adawa suka yi kenan. Atabnuna bi kulli ri'in ayatan ta'basuna, don ku yi wasa. Wa tattakhizuna masani'a la'allakum takhluduna, kuma kuna yin manya-manyan gine-gine, manya-manyan masana'antu, kamar za ku dawwama a duniya.
وإذا بطشتم بطشتم جبارين.
Wa idza batashtum batashtum jabbarin. Ga ku kuma da rashin tausayi, in kun kama talaka sai ku yi masa wani irin mummunan kamu, kamu irin na jabberan mutane, ba ku da tausayi, nuna ƙarfi.
فاتقوا الله وأطيعون.
Ku ji tsoron Allah, ku bi umurnina, in gaya muku abin da Allah ce a yi, in gaya muku abin da Allah ce a bari.
واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون، أمدكم بأنعام وبنين.
واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون، أمدكم بأنعام وبنين. Ku ji tsoron Allah Ubangiji, allazi amaddakum bima ta'lamuna, wanda ya ba ku, ya muku madadi, ya ba ku abin da ba sai an faɗa ba, kun riga kun san shi. Allah ne ya ba ku ƙarfi, ya ba ku dukiya, ya ba ku wannan irin ƙarfin gine-gine da yin masana'antu, duk Allah ne ya ba ku waɗannan. Amaddakum bima ta'lamun, abin da kuka sani menene? Amaddakum bi an'amin wa banin. Ya ba ku dukiya iri-iri, ya ba ku ƴaƴa iri-iri, domin saboda hikimar a raya duniya sun roƙi annabin su cewa a ɗauke musu mutuwa da ɗan lokaci. Aka ɗauke, aka yi ta aihuwa, aka yi ta aihuwa saboda a cika duniyar da mutane, saboda kwanan nan aka sauko daga cikin jirgi, mutanen ba yawa a duniya. Aka yi ta yawa, aka yi ta yawa. Amaddakum bi an'amin wa banin, Allah ya yi muku madadi, ya ba ku dukiya, ya ba ku ƴaƴa.
وجنات وعيون، إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Wa jannatin wa uyun, Allah ya ba ku gonaki iri-iri, gonakin dibinai, gonakin inabi, gonakin abinci iri-iri, da gadina iri-iri, kayan kallo. Amaddakum bi an'amin wa banin wa jannatin wa uyun, da kuma magudanar ruwa iri-iri, dam-dam iri-iri, wurin da ruwa yake wasa ɗin nan, yana tashi yana koma yana wasa ɗin nan, abin kallo. Duk Allah ya muku irin waɗannan wanda yake ɗauke muku hankali. Amaddakum bi an'amin wa banin wa jannatin wa uyun, inni akhafu alaykum azaba yawmin azim. Idan fa ba ku ji maganar da nake faɗa muku, kun ji tsoron Allah kun bi shi, kun ji magana ta, in ba ku ji magana ta ba, to ina ji muku tsoron Allah zai kawo muku azaba ta halakar da ku, saboda shine sakamakon dukkan wanda ya karyata manzanni, ya karyata Allah kenan. Abin da ya samu mutanen Annabi Nuhu kenan, iz ja'alakum khulafa min ba'di qaumi Nuhin wa zadakum fil khalqi basta fadhkuru ala Allah.
قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين.
قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين. Sai suka ce, to mu kake wa gargaɗi? To mu da gargadinka da rashin gargadinka duk ɗaya ne, wannan magana taka ba za ta samu shiga ba. Yahudu, ma ji'tana bi bayyina wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawlik.
In naqulu illa atarika ba'du alihatina bisu qala inna ashhadu Allah wa ashhadu anni bari'un mimma tushrikuna min duni fakiduni jami'an thumma la tunziruni. Sai suka ce watakila dai ka tabu saboda zagin dodannin nan, dai dodannin nan sun taba ka, ka zama mahaukaci. To mu ba za mu canja komi da muke yi ba saboda wa'azinka. A wa'azta am lam takun min wa'izina, ko kai wa'azi ko kada kai wa'azi duk ɗaya ne, ba za mu karɓa ba.
إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين.
In hadha illa khuluqul awwalin wa ma nahnu bimu'azzabin. Irin wannan maganganu da ke duk irin maganganu na mutan da, hira, tatsuniya, cewa za a mutu, cewa za a tashi, za a samu aljanna, za a shiga wuta, za a in ba bi annaba ba kaza kaza, duk wannan maganganun mutan da ne, mun sha jin waɗannan. To mu ba wanda zai mana azaba. Man ashaddu minna quwwatan, in ƙarfi ne mala'ikan me, akwai mala'ikan da yafi mu ƙarfi. Wa ma nahnu bimu'azzabin, ba wanda zai mana azaba.
فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
Fakazzabuhu fa ahlaknahum inna fi dhalika laaya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Fakazzabuhu, dama daga ƙaryatawa kam sai halaka. Fakazzabuhu fa ahlaknahum, suka ƙaryata shi, shikenan sai muka halakar da su. Ya halakar ta zama? Lokacin da aka ce da aka halakar da mutanen Annabi Nuhu da ruwan dufana, sai su kuma su Adawa, sai aka fa amma Samud fa uliku bi taghiya wa amma Adun fa uliku bi rihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuman fatalqaw fiha sar'a ka'annahum ajazu nakhlin khawiya fa hal lahum min baqiya. To shi sai Allah ya turo musu fari, suka sha zafin rana, suka sha fari.
هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا ترى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. Wannan sai hadiri ya ɗauro, da hadiri ya ɗauke suna rawa suna murna, haba yau kan za mu samu ruwa, yau kan za mu huta da wannan wahala na rashin ruwa da wannan wahala na zafi. Annabi Hud ya ce a ba ruwa ba ne, abin da kuke gaggawa ba ka ce ba kun ce fata ya ta idan kun tabbata sadiqina ba, abin da kai na alƙawarin azaba din ya zo in bai kai gaskiya, to wannan lokacin ya zo ɗin nan shi ne sai ya zo, wannan ba hadirin ruwa ba ne, hadirin azaba ne. Mun kira dole mastajan bi rihun fiha azabun alim, wato wata irin iska ce wanda akwai azaba mai raɗaɗi a cikin ta, tudammiru kulla shay'in, mai halakar da komi, bi amri rabbiha, da umarnin ubangijinta ita iskar. Fa Allah za ta illa masakin, nan da nan sai ga ba sauran Adawa duk da baki dai sun zama kan ajazu naklin munqair, sai ya zama kamar manya manyan ne aka ciccire aka kakkarya kan aka yi ta jifa da su, wato gawayen su manya manya ga tsawo ga jiki kamar manyan dibinai. To da kullu shay'in bi amri rabbiha. Anan malamai suna yin hujja na cewa kullu ba kowace kullu ce shamila ba. Idan an ce bi kulli shay'in alim, to wannan kullu ce shamila. Allah masanin komai da komai ne, to komai da komai din ba wanda zai fita waje. Ala kulli shay'in qadirun, Allah yana da iko akan komai, gaskiya ne, ba abin da zai fita sai dai wanda Allah bai ga daman yi ba. Ala kulli shay'in sha'ahu, wanda bai ga daman yi ba ne kadai zai fita ciki. A khaliqu kulli shay'in, ba abin da zai fita cikin wannan komai da komai sai dai zatin Allah da sifofinsa su kadai za su fita. Qur'ani daga cikin sifofin Allah. Amma kullu tana ragewa, nan an ce iskar ta zo ta halakar da komai bi amri rabbiya, da wurin ubangijinta. Fa azza sai suka zama la tare illa masakinan, ba saura sai kangayen gidajensu. Kangayen gidajensu ai shay'un ne, amma kuma ga iska ba ta ture ba, sun saura. Kazzabu bi ayatina kulliha, Fir'auna da mutanensa sun karyata ayoyin mu dukkan su. To ayoyin Allah dukkan su ɗin nan ba dukkan ayoyin Allah ba ne, a'a, Allah ya yi mana bayani ai wala gadate na Musa tis'a ayatin bayyinatin, kullu tis'i, duk ayoyin taran ne suka karyata, ba duk ayoyin Allah ba gaba ɗaya. Saboda haka shi tafsirin nan yana bukatan ilimi iri iri kamun a samu a shiga lafiya a fita lafiya. Mu din da muke yi karambani ne, malaman mu ne suka rasu, ba don mun isa yi ba ne, sai dai Allah ya mana gafara. To sai Allah ya kawo iska ta halakar da su, ta ture suka zama gawaye, wato sab'a layalin wa samaniyata ayyamin.
Dare 7 wuni 8 aka mai da su gawaye a zuzzube. Annabi Hudu yana ce ina amfani irin wannan, ina amfani irin wannan. Laqad ablagtukum risalati rabbi wa nasahtu lakum. Nayi wa'azin, na yi wa'azin, ina amfani irin wannan. Bismillah.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Kai haƙuri ya Rasulullah, inna rabbaka, sani Allah Ubangijinka, lahuwa wallahi shine al-azizu, mabuwayi mai ƙarfi mai karya kafirai komi ƙarfin su in ya ga dama in lokaci yayi. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim shine ko mai jin kai mai jin tausayin mu'minai. Idan mutane suna gaggawar wani abu ya faru amma abin da Allah ya rubuta din lokacinsa bai yi ba, kamar ka shuka gero ne, ka yi noma, ka sa taki, ka gyara, kwana 40 kana so ka je ka ɗebo gero a gona, ba zai yiwu ba sai an ƙara wasu kwana 40 din sun zama kwana 80. Kowane abu sai lokacin sa. Wa in min shay illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Kowane abu yana wurin Allah, Allah ya rubuta masa lokaci sai lokacin nasa yayi. Allah zai nuna mana karyewan kafirai ɗin nan da suke neman su karya musulunci. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah shine al-azizu mai karya kafirai, ar-rahimu mai jin tausayin mu'minai.
كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون.
Mai karɓan ɗariƙar Tijjaniya ko masu karɓan ɗariƙar Tijjaniya, zan faɗi sharaɗi. Sharaɗin ɗariƙar Tijjaniya in an shiga ba a fita, saboda Allah ya ce aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ulan. Ku cika alƙawari, alƙawari abin tambaya ne. Wannan istighfari da za a yi da salati da za a yi da la ilaha da za a yi ba wajibi ba ne akan kowane musulmi, amma daga zarar mutum ya shiga ɗariƙar Tijjaniya to ya zama nuzuri, ya zama alƙawari, dole sai ya cika. Wani yufu nuzurahum, in an shiga ba a fita. Na biyu, ba a haɗa Tijjaniya da wata ɗariƙa, domin ɗariƙun waliyai dukkan su gaskiya ne, amma yadda ba a haɗa nono da miya a kwano ɗaya, yadda ba za a ɗaura wa mace aure rana ɗaya da miji biyu ba, kamar yadda za a iya aura wa namiji mata biyu rana ɗaya, ita mace ba za a aura mata miji biyu rana ɗaya ba, to haka ɗariƙar Tijjaniya ba a yadda a haɗa ta da wata ɗariƙa. In an shiga ba a fita saboda cika alƙawari, ba a haɗa Tijjaniya da wata ɗariƙa, ko ba a zuwa ziyarar waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙar Tijjaniya, domin ziyara bara ce, wanda ba shi da abu abin tausayi shine yake yin bara, ba wanda gidansu akwai komai da komai kuma ya ɗauki ƙoƙo ya fita ya bara ba. Dan Tijjani akwai komai a gidansu, ba sai ya fita ya ɗauki ƙoƙo ya je gidajen wasu waliyai ya bara ba. Sannan kulawa da sallah, domin ba a ba kowa ɗariƙan nan sai musulmi, wanda ba a ganin inda yake sallah ba a san wani irin mutum ne ba. Sannan kulawa da iyaye da girmama su da musu biyayya. Shehu Tijjani ya ce duk mutum da baya biyayya wa iyayensa, matar da bata biyayya wa mijinta, kar a ba su ɗariƙarsa sai dai sun tuba sun bari. Sannan kuma jam'in wazifa, jam'in zikirin juma'a in akwai yan uwa, kuma ba a shan tawa. To wannan abubuwa su ne sharuɗa, akwai sharuɗan sun fi haka yawa, amma mutum ya karɓi wannan sharuɗan ma za mu ba shi ɗariƙa. Kuma ba ku kaɗai nan ba, duk wanda ya ji wannan sharaɗi duk inda yake na ba shi ɗariƙar Tijjani, in ya karɓi sharaɗin to nemi muƙaddamin garin su ya gaya masa yadda ake riƙe hannunsa riƙe yin wazifa tare, ya gaya masa sharaɗin jauhara. Duk wanda ya karɓi wannan sharaɗi na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. كذب ثمود المرسلين إذ قالوا أخوهم صالح تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون. Wato yadda Adawa suka ƙaryata annabawa tunda sun ƙaryata annabi Hudu, yadda ka ji bayanin su, haka Samudawa ma magadan Adawa din su ne, su ma sun ƙaryata annaba tunda sun ƙaryata Annabi Salihu. Su Samudawa sun ƙaryata Annabi Salihu. Idh qala akhum Salihun ala tattaqun, lokacin da shi ɗan uwansu Salihu ya ce su ji tsoron Allah mana, ba yanzu ba sa ji tsoron Allah su bi umarninsa wanda ya zo da shi daga Allah ba, su ji tsoron Allah su yi masa biyayya, su ji abin da zai faɗa musu. Inni lakum rasulun, ni ɗin nan manzo ne daga Allah zuwa gare ku, aminu amintacce, babu ƙari babu rage cikin abin da Allah ya aike da shi zuwa gare ku. Fattaqullaha wa ati'uni, ku ji tsoron Allah, ku bi ni, ku yi mini biyayya, in gaya muku abin da Allah ya ce a gaya muku.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. Akan isar da wannan aika, in tsirar da ku azabar jahannama, in shigar da ku cikin aljanna, isar da wannan aika abin da ya kunsa kenan. To bana neman ku bani lada akan wannan lada na, Allah da ya aiko ni shi zai bani lada, Allah ubangijin talikai.
أتتركون فيما هاهنا
Atudrakuna fima hahuna aminin fi jannatin wa uyun. Yanzu zatonku yadda Allah ya muku ni'imomi ɗin nan, ga gidaje masu kyau, wa tanhituna min aljibali buyutan farihin, ga gidaje masu kyau, ga gonaki masu kyau, ga dabbobi, ga kayan jin daɗi iri iri, amma a kira ku ku bauta wa Allah ku ki, to kuna tsammanin shi kenan Allah zai bar ku ku ta jin daɗi, an ce ku bauta masa kuma kun ki? A'a, ba zai bar ku ku ji daɗi ba in dai kun ki bauta masa. A tuya kuna tsammanin za a bar ku fi ma hauna a nan wurin kuna cikin wannan jin daɗi, aminina, a cikin aminci? Ba zai yiwu ba.
في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم.
في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها هضيم. في جنات وعيون, a barku cikin gonaki masu kyau da gidaje masu kyau da ruwa mai gudana mai ƙayatarwa, mai daɗi, mai ƙayatarwa, mai kyau a cikin gonaki da gidaje. Fi jannati wa uyun wa zuru'in, da shuke-shuke iri-iri na kayan marmari da kayan dukiya da kayan gadina. A barku haka ga gidaje masu kyau, a barku haka a cikin aminci bayan kun ki bauta wa Allah. Fi jannatin uyun wa zuru'in wa maqamin karim, da kuma matsayi babba wanda kowannen ku yana da gidaje, yana da abubuwan mallaka iri-iri. A barku haka, a kira ku bauta Allah ku ki, kuma a barku haka. Wa zuru'in, da shuke-shuke iri-iri, wa nakhlin, da dibinai iri-iri, tal'uha hadim, wato ainihin su shuke-shuken ko su dibinai, ɗal'uha hudansu, hadimun, mai daɗin kallo ne, mai daɗin taunawa, ko kuma akwai wasu abubuwa daga ciki wanda ake taunawa a ji daɗi kamar ɗanyen dabino haka. Wato abu in ɗanye ɗanye ne ake taunawa sai ake masa hadmu, in ko mai tauri ne ake taunawa sai hashmu. Hadim mai daɗin taunawa, mai laushi, mai daɗin taunawa. Allah ya barku haka, ba zai barku haka ba.
وتنحتون من الجبال بيوتا فرهين.
وتنحتون من الجبال بيوتا فرهين. Ga kunan ku kenan kuna sassakan duwatsu ku a cikin kogon dutse, ku sassaka kogon dutse ku mai da shi gida saboda ku ji daɗi. Lokacin ɗari ga inda za ku shiga, lokacin sanyi ga inda, lokacin zafi ga inda za ku shiga. Kowanne kayan jin daɗi, akwai kuma kayan kallo ma iri-iri wanda suke ko a sassaka dutsen a mai da shi gida cikin dutsen, a rarake shi, a gyara shi, a mai da shi gida, ko kuma a ɗauko dutse a sassaka a gina gida. Duk dai kuna yin wannan don alfahari, kuna jin daɗi, kuna murna.
فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين.
فاتقوا الله وأطيعوني ولا تطيعوا أمر المسرفين. فاتقوا الله, ku ji tsoron Allah, وأطيعوني, ku yi mini biyayya, ku saurari abin da zan faɗa daga Allah ku ɗauka, domin in babu biyayya wa manzo to babu biyayya wa Allah kenan, domin maganan Allah ɗin a bakin manzo za a ji ta. Dole kenan a samu tsakaninka da manzonka akwai abu biyu, akwai soyayya, akwai girmamawa. Duk mutumin da baka ganin girmansa to baka ganin girman maganarsa. Duk mutumin da baka son sa to baka son maganarsa. To in baka ganin girman Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yaushe zaka ga girman abin da ya zo da shi da abin da ya faɗa da abin da ya aikata? Idan baka son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, a'udhu billahi, yaushe zaka so abin da yake faɗa da abin da yake aikatawa da halayen da yake ciki? Saboda haka son annabawa dole ne, girmama su dole ne. Saboda haka ne ma muke gaya wa Kiristoci kullum, yadda muke son Annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka muke son Annabi Isa alaihi salamu. Yadda muke girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam Muhammadu, haka muke yi Annabi Isa alaihi salam. Sai dai fifikun abin da yake tsakanin su wanda Allah ya fifita. Allah ya ce tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd. In aka fifiko saboda wannan. Wala tudi'u amral musrifin. Magana ta za ku ji, kada ku ji maganan mutanen banza. Wa kana fil madinati tis'atu rahadin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Wato su ainihin yadda aka jero abin, kamar yadda za mu shiga cikin surar gaba, suratul Namli, za a jero yadda tsarin mutane, yadda tsarin mulkin duniya yake, da yadda tsarin ilimin duniya yake, wanda zai takaita nan duniya da wanda zai zarce lahira.
Mulkin ma wanda zai takaita nan duniya da wanda zai zarce lahira, za a kawo shi cikin surar gaba. Nan abubuwan da ake karanta wannan an ɗauko su ne cikin Suratul Furqani, ana maganan ƙaryata annabawa, maganan ƙaryata annabawa da izgili da wato utuwan kabira da ɗaga kai. To irinsa ne ake magana a nan. In an fita nan ku za a sake ɗaukan wannan magana kuma a koma a tsara yadda tsarin mulkin duniya yake, wanda zai takaita a duniya da wanda zai zarce lahira, da yadda tsarin ilimi yake, wanda zai takaita a nan duniya da wanda zai zarce lahira. Duk za a faɗa cikin wannan sura, za a ɗauka kuma a karanto shi a cikin Suratul Namli, amma a wancan yanayi ba irin wannan yanayi ba. Nan ana ba annabi haƙuri ne, la'allaka za ku nafsuka Allah kunu mu'minina, cewa mutane ba su yi imani ba. Annabi yana jin zafi, yana jin zafi saboda harisun alaikum, yana jin kwaɗayin kowa ma ya zama musulmi. Idan bai samu haka sai hankalinsa ya tashi, yana jin zafi. To ana ba shi haƙuri na ce kazzabar wani, kazzabar su mutanen kaza sun ƙaryata, mutanen kaza ma sun ƙaryata, mutanen kaza ma sun ƙaryata, mutanen kaza sun ƙaryata, kai ma kai haƙuri ko da mutanen ka sun faqad kazzabukum ma taquluna wa ma ta'sirru wa nasara wa man yuzlim minkum yuziqhu azaban kabira. To wa ma arsalna qablaka min mursalina illa annahum la ya'kuluna ta'ama yamshuna fil aswaq. Kowane abu an ɗauko daga wancan ne ana yi a wannan, kuma za a ɗauki wannan kuma a kai gaba a cikin wani bayani daban.
الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Wato tsarin su Samudawa wani irin mulki ne nasu na hauka, kowa sarki ne, babu wani abu rubutacce, ba irin na Bilkisu ba. Na Bilkisu akwai rubutacce amma ba daga Allah ba, daga manyan gari. Za ka ji za ta ce fanzuru ma, za ta ce aftuni fi amri, ku bani fatawa, ku gaya mini yadda za a yi. Kaga nan tana neman ra'ayin majalisa kenan. Su kuma za su ce wa lamru ilaiki, mun baki dama, duk abin da ya faɗa haka za a yi. To ba irin na Samudawa, su hauka ne kawai, ihu da ɓanna, ba su da tsarin mulki rubutacce nasu ko rubutacce daga Allah. Shi kuma Annabi Dawud da Annabi Suleiman suna da shi amma rubutacce daga Allah. Shi ko Fir'auna dattata ne, kama karya ne. To saboda haka za a jero su duk nan gaba. Wala tudi'u, kada ku bi amral musrifina, al'amarin umurnin mutane masu ɓanna, allazina yufsiduna fil ardi wala yuslihuna, masu ɓanna wanda ba su da gyara sai ɓanna.
قالوا إنما أنت من المسحرين، ما أنت إلا بشر مثلنا، فأت بآية إن كنت من الصادقين.
قالوا إنما أنت من المسحرين، ما أنت إلا بشر مثلنا، فأت بآية إن كنت من الصادقين. قالوا sai suka ce wa Annabi Salihu, ya Salihu, qad kunta fina marjuwan qabla hadha, atanhina an na'budu ma ya'budu aba'una wa inna lafi shakkin ma tad'una ilayhi murib. Wato da duk garin nan ba wanda muka ɗauka mutumin kirki kamar ka, da za a ba da shawara wa ne wanda zai shugabanci garin nan ko ƙasan nan, sai mu nuna ka saboda kirkinka da halin kirki. Yanzu kai ne zaka bullo mata wannan hanya, ka ce mu bar bin abin da iyayenmu suke bi da kakanninmu, ka kawo mana wani sabo mu bi? To ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba. To shine Allah ke gaya mana a nan, ke gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kan sha'anin su Samudawa: wala tudi'u amral musrifin alladhina yufsiduna fil ardi, qalu inna antum musahharin. Baka da hankali, hankalinka ya bata, ba irin yadda muka san ka da ba. Wato sihiru abu ne wanda yake ɗauke hankali, shi ake kiransa. In ana ce an ce mutum baya da hankali, sai an maka sihiri, baka da hankali, an maka sihiri. Ma anta illa basharun misluna, to kai ba annabin Allah ba ne, kai mutum ne kamar mu. Ma anta illa basharun misluna fati bi ayatin kuntum min sadiqin. In kuma kai annabi ne, to ka kawo mana ayar da za ta nuna kai annabi ne, ka kawo ka nuna mana kamar da gaske.
قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم.
قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم. Tukuna aka yi ta jayayya, aka yi ta jayayya, nan ma dai miskinan ne suka bi Annabi Salihu ba manyan ba ne. To sai su manyan sai ta'lamuna anna Salihan mursalun min rabbi, qalu inna bima ursila bihi mu'minun, qalu inna billazi amantu bihi kafirun. To sai suka ce in kai manzo ne, mu da ganin mu kai mutum ne kamar kowa kamar mu, amma in kai manzo ne kawo mana wata alama, fati bi ayatin in kunta min sadiqin, fati bi ayatin in kunta min sadiqin. To yayi ta musu wa'azi dai, yayi ta musu wa'azi, amma duk da haka wa'azin bai ci ba, suka ce ya kawo ne abin mamaki. Sai ya ce musu me kuke so a nuna muku? Sai suka nuna wata katuwar fa'a, suka ce muna son wannan fa'ar ta aifi katar raƙumi, wato taguwa ta mata, ita taguwar kuma ta aifi ƴa yanzu. Wai gajiyarwa. Ba san annabi yana da mu'ujiza ba, annabi shi ke da abin gajiyarwa ba talaka ba. To shi ke ne sai ya roƙi Allah, sai nan da nan ana jin dutse yana nishi kamar yadda in taguwa za ta haifi take nishi. Sai nan da nan ga taguwa katuwa, ita ma nan da nan sai ta haifi ƴa. To sai ya nuna mace to ga aya, hazi naqatu lakum aya fadharuha takul fi ardillah wa la tamassuha bisu'in fayakhudhukum azabun alim fayakhudhukum azabun qarib fayakhudhukum azabu yawmin azim. Ga aya nan, kar ku shafe ta da wani mummunan abu, za ta ba ku, an yi alkawari za ta zaga garin nan, kowane gida za a taɓi nono isansu, kowane gida kullum. Amma akwai ranar da za ta sha ruwa, idan ran da za ta sha ruwa ya yi, to ku nemi ruwanku tun daga jiya ya ishe ku, don ran da za ta sha ruwa ba za ku samu ruwa sai gobe. Ku bar mata ranar da za ta sha, amma za ku ɗebi na ajiya wanda zai ishe gobe, jibi ne za ku koma samun ruwa. Shi kenan ana yin haka, ana yin haka, sai abin ya dame su. Ana tana zuwa kowane gida, kowane gida ta ba su nono, kuma ran da za ta sha ruwa gari ba za a samu ruwa ba, amma an riga an ce musu su ɗiba su ajiye na zuwa jibi. Amma duk da haka sai suka ce kai, wannan abu ya dame su, wannan raƙuma wani irin abu ƙato yana ba raƙuma tsoro, ba irin raƙuman da aka saba ba ne, in raƙuma sun ganta sai su yi ta gudu, mu ba za mu jure wannan ba, za mu kashe ta. Sai a yanzu in kun kashe ta, in Salihu mai ita ya zuwa za ku ce, zai ce ma ce na mu da kali, mu ba mu sayar da kayan saye ba. In ya zo sai ce ba mu sayar da kayan saye ba. To haka haka dai fa'aqaruha, nan da sai da ƙarshe dai suka kashe raƙuma, suka kashe taguwa, da suka kashe ta, Annabi Salihu ya dawo, suka ce fa ya'khudhu azabun qarib. Fa'aqaruha fa qala tamatta'u fi darikum thalathata ayyam dhalika wa'dun ghayru makdhub. Falamma ja'a amruna najjayna salihan wallazina amanu wa bi rahmatin minna wa min khizyi yawma idh inna rabbaka huwal qawiyyul aziz. To sai Annabi Salihu ya dawo, ya ce ina taguwa? Suka ce mu ba sani ba. Sai wadanda suka ce a ai kashe ta suka yi. To ina dan? Aka ce dan yayi kuka amma ya koma cikin dutse ya bata. Sau nawa yayi kuka? Sau uku. Ce to tamatta'u fi darikum salasata ayyam, Allah ya ba ku notice kenan kwana 3, ku lissafa kwana 3, iyakan bayan kwana 3 za ku halaka. To shi kenan bayan kwana 3 fa akhadhatuhum sayhatu fa huwa fi diyarin jasimin ka'an lam yaghnaw fiha, sai aka yi musu ihu suka halaka. Wannan shi ne ƙarshen Samudawa kenan. Wa la tamassuha bisu'in fa ya'khudhukum azabun azim. Kar ku shafi wannan taguwa da wani mummuna abu ko duka balle kisa ko hana ruwa, ku batta ta sha. Hazi naqatul laha shirb wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Kuna da ranar da za ku sha ruwa, ita ma tana da ranar da za ta sha ruwa.
ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم.
ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم. هذه ناقة الله لكم آية. Wannan dabba ce ta Allah, aya ce gare ku, wala tamassuha bisu'in. Kuma kowane miskini a bayan ƙasa, dabba ce ta Allah, kada wani mutum ya shafe ta da wani abu mummuna, a bar dabban Allah ta yi kiwo a bayan ƙasar Allah. Kowane miskini a bayan ƙasa, dabbar Allah ce, a ƙyale ta ta yi kiwo a bayan ƙasar Allah. Idan ba a yi haka ba, to za a gamu da Allah, azabun alimun ko azabun qaribun ko azabu yawmin azim. Kowane miskini a bashi Ya nemi abinci sa bayan ƙasar Allah. Duk wanda ya tasan masa ya ce zai hana shi, to zai gamu da Allah, don naqatullahi ke tabawa. Wata akwai wani annabi da aka taɓa yi, sunansa Annabi Jirjisu, ya gamu da wani kafiri a zamanin sa, yayi wa'azi, yayi wa'azin, kafiri ya ƙi. To da Allah ya saukar da bala'i sai aka sa musu fari. Da aka sa musu fari sai ran nan shi sarki ya zo ƙofar Annabi Jirjisu ya ce ya fito. Ya ce ba ka ce Allah ne ya aiko gaba? Eh, to kana magana da Allah kenan, ka je ka gaya masa idan bai ba mu ruwa ba zan wahal da shi, in masa wani mummunan abu wanda duk duniya sai ta gane na wahal da shi, na cuce shi. In bai ba mu ruwa ba, ka je ka gaya masa. Sai a'a, annabi sai jikinsa yana bari, yana bari, yana bari. Ya je ganawa da Allah, ya ga abin da yake. Allah ce baka isar da aika ba? Ce ya Allah Ubangiji, ai kana nan lokacin da yake faɗa wannan irin magana, ai sai shi. Sai ya faɗi dai mana. Sai ya faɗa, ya ce ko ka tambaye shi me zai mini, ya cuce ni wanda duk duniya sai ta ji ya cuce ni. Ya koma ya ga Jirjis, ya gaya masa. Sai ce abin da zan yi masa, na san ba shi da ɗaban lin kama ɗansa in azabtar da shi ya ji ciwo, ba yi da mace, ba yi da wani dangi, amma akwai miskinan bayinsa abin tausayin nan, su zan azabtar har ya ji ciwo tun da ya ƙi ba mu ruwa. Ya koma ya gaya wa Allah, a'a, ko ma ka ce kada taɓa min kayana, zan ba da ruwa. Kada taɓa min kayana, zan ba da ruwa. Aka kawo ruwa, ruwa ya isa, ya ishi gonaki, ya ishi dabbobi, tsire-tsire suka yi kyau. Sai rannan ya fito, shanu suna rawa, suna jin daɗi, ga ruwa, ga tsaye, komai ya kyau. Sai ya dawo gidan annabi, sai ya fito. Ya ce kai, amma Allah nan naka yana da kirki wallahi. Wato mu kenan ma da muke masa gaddama yake mana haka, in an bi shi wani irin alheri ne ba za a samu ba, gaya masa mun bi shi. To Allah bai so a taɓa wasu miskinan nan. Wato in mutum miskini ne fa, wato Allah shine mai gadinsa. Masu sarauta ba suna da mai gadi ko? Masu kuɗi suna da mai gadi ko? Miskini sai ya kwana lafiya ko ina, Allah ne mai gadinsa. Allah zai gadin miskini da fakiri, bai gadin mai iko, bai gadin mai kuɗi. Ya bar shi da kuɗinsa da ikonsa, shi ya ba shi mai gadi. Je ka mulkin ka shine mai gadi na baka, je ka kuɗi shine mai gadin ka na baka, kai ko miskini kaya nan ni zan yi gadin abina. To wallahi mutanen da suke hana miskinai bara, wai za su je su yi musu bara su raba musu, za su gamu da Allah. Wallahi mutanen da suke ce za su hana miskinai bara, amma su ne za su je su yi musu bara su raba musu, wallahi za su gamu da Allah. Su waye sa su bara? Miskinai kan Allah ne ya sa su bara dole su. To su ko annan melodiyo waye sa su bara? Za su yi bara su raba miskinai, waye sa su? Su ba gwamnati ba. To saboda haka wallahi duk mai hana miskinan nan bara ya ce zai je wa musu bara ya kawo musu, ina za ka ga waɗansu? To saboda haka a rabu da naqatullahi lakum aya. Wannan miskinai naqatullahi ne, duk wanda zai taba su da mummuna abu zai gamu da Allah. Kamar yadda dai mai gadi in ka zo sai ka gama da shi kamun ka shiga gida, to miskini kuma in ka zo taba shi za ka gamu da Allah kamun ka taba shi. Wa yakuzakum azabu yawmin azim, azaba ta rana mai girma za ta shafe ku in kun shafi ranar raƙumin Allah da mummuna abu.
Amma muna gaya ma masu rubutun takarda, duk Allah a rubuto mana takarda masu ma'ana wanda za mu karanta, mu ba za mu zama abin dariya ba. Kuma wani tambaya da aka yi tana da ma'ana guda ɗaya ce, amma sai in Allah ya kai mu gobe zan karanta ma shi. Yanzu lokaci ya yi, za mu tashi.
Allah ya kiyaye mu, addinin mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kiyaye mana Najeriyar mu, Allah ya kiyaye mana Najeriya, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya kwantar da dukkan fitinu a Najeriya. Allah ya sa mu fahimci juna, mu zauna lafiya da junan mu. Allah ya kiyaye musulmi da musulunci dukkan duniya gabaki ɗaya. Masu neman addu'o'i a wurin mu, Allah ya biya bukatun mu da bukatun su. Neman Allah ya ba su abin suke tsoro, Allah ya kiyaye su. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji iyayen mu da iyayen iyayen mu da malamu da malamu da Allah ya saka shi mu da alheri. Allah ya lafiya da lafiya da kwanciyar hankali. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.